Ga marayu wa'anda aka kashe iyayensu, mata da matan aure, wa'anda akwai mata da ta zo ta riƙe ni, wadda ta shaida man cewa 'ya'yanta bakwai aka kashe cikin 'ya'yanta 11 da Allah ya mallaka mata. Wannan abubuwan tashin hankali ne ga duk mai imani.
Mai girma gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda kenan yake labarta DW Hausa irin tashin hankalin da ya gani a ƙauyen Mantau, ƙauyen da 'yan bindiga suka kai hari suka kashe masallata sama da mutum 50. Wani abin takaici a cewarsa, jami'an tsaro sun samu bayanan sirri tun gabanin a kai harin da sama da awanni 12. To amma dai ƙarshe sai da 'yan ta'adda suka kai wannan harin.
Gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya dawo gida Najeriya bayan hutun da ya ɗauka domin kula da lafiyarsa. A yayin da yake wannan hutu ne aka samu mummunan harin nan na ƙauyen unguwar Mantau a Malumfashi, wanda ya yi ajalin mutane da dama a masallaci. Dawowarsa ke da wuya, gwamnan na jihar Katsina ya ziyarci wannan ƙauye na unguwar Mantau, inda ya sanar da bayar da tallafi daban-daban domin tausasa zukatan mutanen da lamarin ya ritsa da su. To amma me ya hana gwamnan yin jawabi daga ƙetare a yayin da aka yi wannan hari? Waɗanne matakai ya ɗauka yanzu bayan da ya dawo hutu? Ina kuma aka dosa dangane da harkokin tsaro a jihar Katsina? Wasu kenan daga cikin abubuwan da za mu tattauna da shi gwamnan na jihar Katsina, wanda yanzu haka muke tare da shi a nan DW Hausa. Your Excellency, barka da warhaka.
Barka ka dai, Malam Zahraddeen.
To, ka dawo gida Katsina, ka iske jiha cikin alhini. Kamar lokacin da ka ji harin nan na garin Mantau, ya wannan hari ya same ka?
Lokacin da al'amarin ya faru, makaddashin gwamna ya kira ni da sanyin safiya yake shaida mana al'amarin da ya faru. A tun daga wannan lokacin muke ta magana da jami'an tsaro na kowane ɓangare na ganin yadda za mu yi mu kawo ƙarshen al'amarin, da kuma ganin yadda za a kai masu taimako na gaggawa, da kuma yadda za a je a yi masu jajanta masu, kuma a ga irin abubuwan da suka faru da kuma irin taimakon da za a yi da kuma irin matakan da za a ɗauka domin a haka muka yi ta wannan abu da su har bayan kwana ɗaya, kwana biyu ana ta yi, har dai muka kai inda muke a yau.
To bayan da ka dawo, a iya cewa kamar kwana ɗaya bayan dawowarka ka tafi ka je wannan gari na unguwar Mantau, kamar me ka gani a wannan gari dangane da harin da aka yi da ma sauran abubuwa da suke a wannan gari na unguwar Mantau?
To alhamdulillah, al'amari ne da mai ban tausayi, al'amari ne mai tada hankali. Kusan lokacin da muka bar bakin hanya daga Marabar Kankara a zuwa shiga garin Mantau, ɗaya da muka yi wajen awa 1 da minti 40 bisa hanya. A wasu wurare ma saboda tsananin yadda hanyar ta lalace, saboda yanayin damina da ake ciki da talallaɓiya a bisa hanyar, a haka sai mun sabka mun yi tafiya ƙasa, jama'a an tura motocin an fitar da su daga cikin laka, sannan mu ci gaba da tafiya. A haka dai muka nace a da cewa lallai sai mun je. Duka shugabannin tsaro na jihar Katsina sun buƙaci kada in je wurin saboda yanayin tsaro na wurin da kuma yadda yanayin hanya yake. Amma dai na ce masu insha Allah, tunda dai akwai mutane a garin suna zaune kuma suna rayuwa, kuma wani abu ya same su irin haka, to irin nauyin da Allah ya ɗora mana ya cancanci mu je, ko da za mu rasa rayukanmu wajen zuwa inda suke domin mu ziyarce su. Wannan shine abin da muka yi, kuma da muka je mun samu mutanen garin cike da alhini. Mun zagaya cikin masallacin nan inda aka kashe masallata a lokacin sallah asuba. Na tambayi limamin masallacin da yake shi ke jan sallah a lokacin da aka yi kisan wa'annan mutane, yake gaya man cewa a cikin masallacin kaɗai sai da aka kashe mutum 17. A kuma da suka fito waje suka je suka ƙona gidaje, kusan gidaje guda 20. Cikin gidajen nan guda 20 kuma na zagaya na ga cewa na shiga wajen gidaje guda takwas wa'anda aka ƙona. Sannan kuma sun ce a wajen garin sun kashe wajen mutum takwas, wanda ya kama kimanin mutanen da aka kashe mutum 25 daga bakin mutanen garin da na ji a yau da na ziyarce su. Sannan na ga marayu wa'anda aka kashe iyayensu, Mata da matan aure, wa'anda akwai mata da ta zo ta riƙe ni, wadda ta shaida man cewa 'ya'yanta bakwai aka kashe cikin 'ya'yanta 11 da Allah ya mallaka mata. Wannan abubuwan tashin hankali ne ga duk mai imani. Kuma mun je domin dama tun sadda bana nan makaddashin gwamna ya ba da tallafin gaggawa ga mutanen da aka kona gidajensu na kuɗaɗe naira 500,000 domin su samu zarafi da abinci da kuɗaɗe da kuma 'yan majalisar tarayya da sanatoci suka ba da, da kuma wanda ma wasu manyan mutane na wannan yankin a suka ba da taimako da hatsi da abinci da siminti. To mu kuma da muka je mun kalli matsalolin da ke ƙasa, a inda mutanen garin na gana da su ganawa ta zuciya da zuciya, wanda suka gaya mana abubuwan da ke damunsu. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke damunsu shine a gidajensu an ƙona, kuma mun yi alkawalin cewa za mu taimaka wa masu gidajen nan su mai da gidajensu da izinin Allah. Sun kawo koke na rashin makaranta, na rashin asibiti a garin da suke, wanda kuma nan take na ba shugaban karamar hukumar umarni a yi estimate domin a je a yi wa'annan abubuwa da suka buƙata. Kuma masallacin da suke sallah, saboda yanayin da yake, shi ma mun yi alkawalin cewa za mu sake gina shi. Sannan kuma su matasan garin mun yi magana da su ƙwarai na cewa saboda yanayin hanyar da suke ciki, sun yi complain akwai hanya daga Karfi wadda ke zuwa garin Mantau, wadda ke wucewa Burdigau. Wannan hanyar ita ma sun nuna tafi sauƙin shigowa, amma hanyar babu ita, a bata da kyau. To kuma mun yi alkawalin Allah yadda wannan hanyar ita ma za mu ga yadda za mu yi mu gyara ta domin samun sauƙin shigowa ma a lokacin da mutane ke buƙatar taimako. Domin idan harin ya faru ga hanyar da muka hito shine ko mene ne ma sai an gama shi sannan a iya isowa, tunda komin saurinka ba za ka iya isowa ba ƙasa da awa 1.5 a daga inda muka baro hanya zuwa wurin da ake wannan al'amarin. So al'amari ne mai tashin hankali, kuma muka yaba masu mutanen garin, saboda mutanen garin sun sha tsare kansu, sun haɗa kawunan su, matasan garin suna taimaka ma junansu. A kuma wannan harin da aka kai na ramuwar gayya ne, saboda kwana 3 ka a kai wannan harin, a sun je sun su ma maharan sun kawo musu hari, sun masu kwantan ɓauna, sun kashe mutum bakwai, sun anshe baburansu da bindigoginsu. A wannan dalilin yasa suka wogayya daga jihar Zamfara da sauran wurare, suka wogayya domin su afka musu. Kuma saboda sun san gari ne mai shiri, wa'anda suka tsare kansu, ba su zo wurinsu ba sai lokacin da suka kimami suna yin sallah. A lokacin ana ba a tunanin wani abu, a lokacin ne suka kai musu hari suka samu galaba. Amma lalle wannan harin ya nuna rashin imani ƙwarai da gaske, ya nuna rashin tausayi ƙwarai da gaske.
Kawo yanzu kamar a baya ana cewa mutanen da suka rasa rayukansu sun kai 50, kamar yanzu da ka dawo alƙalama nawa aka tabbatar da cewa maharan nan sun yi ajalinsu?
Ni dai maganar da na yi da limamin masallaci ya tabbatar min mutum 17 aka kashe a cikin masallaci, da limamin da mai garin kuma da sauran mutanen gari sun tabbatar man an kashe mutum takwas a wajen masallaci, wanda ya kawo mana ƙididdigar ta zama mutum 25. Wannan shine bayanin da na samu ga mazauna garin, mutanen garin wa'anda aka yi abin a gabansu.
To, ka ce ka tattauna da marayu da mutanen da abin ya shafa dai duka ga abubuwa na rashin imani da aka yi wa waɗannan mutane na garin Mantau. A matsayinka na gwamna, kasancewar nauyin jagoranci yana kan wuyanka, ya kaji da ka ga wannan barna da aka yi a wannan gari?
To, abu ne na tashin hankali, na tausayawa. Because matsalar tsaron nan a jihar Katsina, kusan gidaje ɗaya ne za a ce ba su taɓa samun wani ɗan uwansu ko wani shakikinsu ba ko wani wanda ya shafe su a wanda wannan matsalar ta same shi. Ni kaina da nake maka magana, an zo gidanmu inda aka haife ni, an kashe wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi a mutanen nan. So wannan matsala ce wadda kusan in ba a yi kidnapping wani ɗan uwanka ba, an taɓa kashe shi ko an taɓa kama shi ko an taɓa mai rauni. To haka abu ne wanda tsakani da Allah yake addaban mu, kuma cikin ikon Allah Wannan tsarin tsari ne wanda a dole mutane sun ba da gudunmuwa, sun ba da taimako, domin duk matsalar nan da muke samu da baibayayya ce. Saboda me da baibayewar matsalar shine a mutane da muke tare da su, muke kwana mu tashi da su, suke saida mutanen nan abinci, suke kai masu harsashi, suke sawo masu bindiga, suke kai masu abubuwan da suke ƙwayar da suke sha, su ne in jirgi ya taso za su buga masu waya su ce masu jirgi ya taso ku ɓoye. Su ne idan jami'an tsaro sun shiga hanya za su tai ƙauyen ko wuraren rugagensu inda suke su cin masu, za su buga masu waya su ce masu ga su nan sun taho su gudu, ba za a iske su ba. So shi ya sanya yaƙin ya zama wani abu ne mai wahala, wani abu ne wanda ke da matsala.
Kamar daga abin da ka gani a unguwar Mantau waɗannan, bai nuna muku cewa abin da kuke yi kamar misali akwai wata gazawa ta gwamnati ba da yanzu ya kamata a ce kun cike ta?
To, tsarin da muka fito da shi a lokacin da muka hangi matsalar tsaron baki ɗaya shine me zai hana mu ɗauki matasa da suke wa'annan wurare domin mu yi training ɗinsu, mu horar da su. Muka yi doka, muka kafa wa'annan yaran. Kuma ina tabbatar maka wa'annan 'yan Katsina Community Watch ɗin, wallahi da ba mu ƙirƙiro su ba, da kila ban san halin da jihar Katsina take ciki ba a yanzu. Domin su ne kaɗai za mu iya ce mawa su je su je, su ne kaɗai za mu iya cewa su yi kaza su yi. Muna matsayinmu na chief security officers, amma ba mu isa mu tilasta mu soja ya je wurin da aka tura shi ba, ba mu isa mu tilasta ma ɗan sanda ya je wurin da aka gaya mashi ba. Iyaka dai mu ba da umarni, kuma ba dole ba ne a amshi wannan umarnin. Yan baka misali na shi wannan gidan Mantau ɗin. Awa 15 kayan a kai hari gidan Mantau, mun samu intelligence na cewa za a je a kai masa hari. Amma duk wata hukumar tsaro da take jihar Katsina ba wadda ba a gaya ma, amma ba abin da aka yi har aka yi abin da aka yi. Kuma har bayan saura awa 3 intelligence ɗin ya nuna cewa mutanen nan sun taho, ga su nan za su iso wurin nan, amma babu wanda ba a gaya ma ba, kuma ba abin da aka yi. So wannan ya nuna mana cewa lalle akwai buƙatuwa a ƙasar nan na cewa a yi jami'an 'yan sanda na jihohi, domin inda muna da jami'an 'yan sanda na jihohi da muke iya ba su makamai ingantattu kamar yadda doka ta ba da, da wannan al'amarin ba haka ake yin shi ba. Inda wa'annan yaran doka ta bari a ba su AK-47, da yanzu wata magana ake yi ba wannan. To matsaloli ne ga su nan kala-kala, so ba kama iya, sai dai ka yi abubuwan da kake iya karewa, because bugun ya yi yawa, sai dai ka kare na kanka kuma ka kare abin da kake iya karewa, domin abu ne wanda ya sha ƙarhinmu, amma kuma ba za mu makala hannuwanmu ba mu ce ba za mu yi komi ba. Shi yasa muke yin iyaka abin da muke yi, mu sai motocin sulke mu ba su, mu sai motoci, mu sai babura mu ba su. Ko wannan satin dai muƙaddashin gwamna ya ƙaddamar da guda takwas bayan kai wannan harin. Yanzu maganar da muke yi, jibi za mu ƙaddamar da babura 700 da za mu ƙara musu domin shiga irin wuraren nan masu wahalar shiga. So abubuwa ne ake ta yi, ake ta yi, ake ta yi. Kuma ka san irin wa'annan abubuwan kullum aibun ake gani, ba a kallon alherin, domin abubuwan da aka yi a harkar tsaron nan suna da yawa, wa'anda kuma jama'a da yawa a wurare da yawa sun samu sauƙi na matsalolin nan, wanda ya kai ma su 'yan ta'addar da kansu suke roƙon a zauna a yi sulhu da su domin sun sha wahala. So yanzu wurare irin su da nan ne wo tiyata ɗin, irin su Jibiya, irin su Batsari, irin su Safana, irin su Ɗan Musa, wa'anda da nan ya yi kowa a matsalar tsaro, yau suna zanne lafiya. Sun daɗe ba a kashe mutum ba, ba a yi kidnapping ɗin wani ba, kasuwanninsu na ci, an buɗe su komin dare kana zuwa ka fita. Su wa'annan abubuwan a haka suke in ka liƙe nan. Sannan kuma dama a cikin matsalai, idan damina ta zo aka samu duhun hatsi, to ana samun matsaltsalinsu, domin da sun shiga wuri suka ɓoye sai su yi maku illa. Sannan kuma suna iya ko kun taho su yi maku kwanton ɓauna a su halaka jami'an tsaron. So nawa aka yi a babu iyaka. So abubuwan nan haka ake ta yi, kuma in ka lura ai su ma suna yin bakin ƙoƙarinsu.
Soja nawa aka kashe cikin hidiman nan? Ɗan sanda nawa aka kashe cikin hidiman nan? NC Watch nawa aka kashe? Hunters nawa aka kashe? Vigilante nawa aka kashe? Su ma suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da masu son su.
Ka yi magana ka ce sai da aka sanar da jami'an tsaro na tarayya ya kamata a ce wannan abin zai faru, amma ka ɗauki lokaci ba su zo ba. Kuna duba yiwuwar kenan a biya diyya waɗannan mutane da aka halaka a garin Mantau, tun da dai kamar akwai wasu sakaci na wasu daga cikin jami'an tsaro na rashin zuwan su wurin nan a lokacin da ya kamata?
To wannan bani da hukunci akan wannan, amma dai abin da muke da hukunci akan shi shine ina ganin a koyaushe wasu abubuwan da suke faruwa sai ka rasa ma daga ina ake ba da dokai. Sai ka ga kamar ma wani abun ana yi maka shine domin a ga gazawarka. So kuma dole mu yi ma shugaban ƙasa uzuri, saboda yana da mutane da ya ba alhakin tsaro, kila su ne suke ba shi labari ba daidai ba na cewa matsalolin sun sabka ko babu su ko kuma sun yi sauƙi. So irin wa'annan bayanan suna iya sanyawa a samu rauni na yadda za a gudanar da al'amura. Amma ina da tabbacin cewa idan da ana gaya ma shugaban ƙasa hakikanin labarin da yake akan haɗa matsalar tsaron nan, to da na tabbatar maka da cewa da mun ga canji. Saboda ni akwai lokacin da na yi magana da shi directly lokacin da aka kai hari a Wurma. A nan take shugaban ƙasa ya ba da sojoji da motoci, ya ba da umarni nan take. Shugaban sojoji ya kira ni nan take, washe gari suka zo suka yi taking over the place, kuma aka samu sauƙi a wannan lokacin. So kaga ya kasance abu ne ba kai ɗaya ke hidiman nan ba, abu ne da ya kamata cewa a wa'anda Allah ya ba wannan alhakin na tsaro su riƙa shaida ma shugaban ƙasa abin da shi ne gaskiyar lamari da kuma halin da jama'a
To kamar misali mutanen jihar Katsina za su ce kai ne kusa da su, kai suka zaɓa. Batun diyyar mutanen Mantau ɗin nan, mutane suna ta magana, za a biya diyya ko dai magana dai za ta wuce kenan?
To yanzu ban iya zartar da hukuncin biyan diya ko rashin biyan diya ga al'ummar nan, amma abin da nake iya tabbatar maka da shi cewa za mu taimaka ma mutanen nan, za mu ga abin da za mu iya yi mu tallafa ma rayuwarsu, mu ga kuma yadda za mu yi mu taimake su. Amma biyan diya ina ganin wani abu ne wanda idan ya je majalisar zartarwa ta jiha tana iya zartarwa da cewa ko ya cancanta a biya ko bai cancanta ba bisa ga yadda shari'a ta tsara.
To kun yi alkawarin samar da asibiti da hanya da kuma makaranta ga waɗannan mutane, musamman yadda ka je ka ga yadda abubuwa suka lalace. Kamar waɗannan mataki za a ɗauka cewa a ga cewa an cika musu wannan alkawari ba tare da daga baya an zo ana cewa gwamnati ta yi alkawari kuma ba gani a ƙasa ba?
Ai Malam Zaharaddin, mu ba ma alƙawalin ƙarya. Idan mun ce za mu yi abu, insha Allah za mu yi shi. In ka ga ba mu yi shi ba, sai in wata lalurar ce wadda tafi ƙarfin abin da muka faɗa, kuma za mu mutane bayani. Na ce maka har na ba da umarnin a estimate, kuma in aka wa estimate za mu yi releasing funds a je a yi wannan ayyukan insha Allah.
A yayin da kake hutu na neman lafiya a gida jihar Katsina a Najeriya, ana yaɗawa a shafukan sada zumunta, ana tura da wasu hotunan ka, ana cewa kana can kana ɗaukar selfie, kana jin daɗi yayin da kuma ake alhini a Katsina. Me za ka ce ga wannan zargi da aka ko waɗannan hotuna da ake ta yaɗawa a wannan lokacin?
Akwai nan cikin garin Katsina muna da labari a gidajen wasu shugabannin adawa. Murna suke, suna sheƙewa, suna taɓawa cewa mun gode ma Allah da aka samu wannan matsalar, domin a za mu ga ƙarshen wa'annan mutanen, za mu kore su gwamnati. So kaga mutum ya kasance irin adawar da yake yi kuma da ƙoƙarin cewa shi mulki yake so ya na al'umma, amma yana murnan mutuwar wasu domin ya samu galaba a wata jam'iyya. Ai kaga wannan abu ne na rashin imani. Abu na biyu shine wannan selfin da ake nunawa tun bare da na je China aka yi shi. Kuma takardar da na rubuta ta medical, na tafi neman lafiya na ne, na je hutun neman lafiya na, na rubuta takarda, na yi handing over gwamnati ga mataimakin gwamna a matsayin muƙaddashin gwamna.
Na kai ma State Assembly, sun yi approving. Sannan ni ko kowa bai kamnata, ai ya kamata in kamnaci kaina. Saboda ai sai ina da lahiya zan zama gwamnan jihar Katsina. Sai ina da lahiya zan yi mulki. Sai ina da lafiya zan iya amfana wa mutanen. Yau da bani da lahiya, ai ban iya zuwa garin Mantau ɗin nan. So ni ko kowa bai kamnata, ai ya kamata in kamnaci kaina. Kuma ya kamata in nemi lafiya. Kuma kowa yana da lalura, kowa ɗan adam ne, kowa zai iya samun lalura. Shin ka ɗauka ma ko ba medical leave na tafi ba, ko vacation na tafi wanda doka ta bani da constitution. Ai rubutawa ne na maika gwamnati hannun wani. Lokacin da na tafi wannan hutun, ni ba gwamna ba ne ba. Wanda na miƙa ma gwamnati shine gwamna, shi ke ba da umarni, wurin shi ake ɗaukar umarni, wurin shi ake yin komi. Su wannan abu ne wanda doka ta bani iko in yi shi. Amma ya kamata a riƙa yi ma mutane uzuri. Haɗari ne na mota. Kuma da ne haɗari na mota aka bani shawara in je in ƙara samun hutu in samu lafiya. Ko yanzu da na katsa hutuna na taho domin attending wannan issues, sai da na yi magana da likita na, ya ce i jikina ya yi sauƙi, ina iya dawowa gida. So mutane ya kamata su riƙa lura, mu 'yan adam ne, muna lumfashi, muna bacci, muna zuwa kewaye, muna zuwa bayi, muna rashin lahiya, kuma za mu mutu, kuma za mu tashi gaban Allah.
To, Your Excellency, yanzu jikin naka jikin naka yanzu
A dawon siyasa bai kamata a riƙa yin ta da ƙarya da zarafi da cin mutunci ba da wulaƙanta mutane.
Jikin naka yanzu misali zaka iya ka samu sauƙin da zaka iya jagoranta jiha?
Kai yanzu Malam Zaharaddin, inda ban samu sauƙi ba na taka ƙasa cikin wannan talallaɓiyar in je garin Mantau?
Ma'ana yanzu likitoci sun baka tabbacin cewa sauƙi ya zo, lafiya
Garas niki, garas niki, garas niki, jikina ya dawo garas. Wanda bai son ya ji haka sai dai ya daɗa kunnuwan shi.
To, Your Excellency, idan akan wannan batun, wasu suna cewa a yayin da kake hutun nan na neman lafiya, sun yi tsammanin saboda girman mutanen da aka wato halaka tun daga can ma za ka yi jawabi ga jiha don a kwantar da hankali. Me yasa ka zaɓi?
Ya zan yi jawabi a jiha bayan jiha tana da gwamna? In na yi aika, to ni a wani matsayi zan yi jawabi? A matsayin gwamnan da ya rubuta takarda ya aje aikin shi sai da ya dawo, bayan akwai gwamna mai ci a lokacin? A wani matsayi zan yi magana da mutanen jiha? Kai ka gaya man wani matsayi zan kira kaina? Tsohon gwamna ko gwamna wanda ya aje takardar shi ya tafi hutu sai ya dawo, ko a wani matsayi?
Shine dalilin da yasa ka jinkirta har sai da ka dawo sannan kai magana?
Shi ne dalilin da ya sa ban yi magana ba sai da na anshi ragaman mulkin jihar Katsina.
To a yayin da kake wannan hutu kuma 'yan kwanaki bayan faruwar harin nan na garin Mantau, babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya baiwa 'yan Najeriya shawara, yake cewa su koyi dabarun kare kai a matakin farko. Wannan abu ya haddasa cece kuce daban-daban. A matsayinka na gwamnan jihar Katsina, inda take fuskantar wannan matsala ta tsaro, kamar ya ka kalli wannan shawara?
Ka san shi mutumin kirki ne kuma yana faɗa gaskiya. A shi yasa yayi wannan maganai. Ni ma na sha yin ta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Na cewa sai mun fito mun kare kanmu, mun jajirce, sannan mu samu nasarar da muke son mu samu. Because yanzu na baka misali. Na ce maka awa 15 kayan a yi harin nan mun ba da an samu intelligence na cewa za a kai harin nan, ba wanda ya ci. So wannan ya tabbatar da cewa akwai buƙatuwa na mutane su haɗa kawunansu. Mu gwamnatin jiha, abin da muka yi alkawali za mu yi shine za mu horar da su, za mu koya musu halbin bindiga, kuma za mu ba su bindigogi wanda za su kare kansu kafin a kawo musu ɗauki na gaggawa. So mutum ne na ƙwarai wanda ya haɗi gaskiya. Kaga shine babban jami'in sojoji na ƙasa, amma ya faɗi gaskiya. Kuma mu muna bayan shi. Mutane mu fito mu kare kanmu, mu fito mu jajirce, mu fito mu san abin da muke yi, mu fito mu taimaka ma jami'an tsaro, mu kawo ma kanmu zaman lafiya a ƙasarmu.
To a yayin da ka ziyarci garin Mantau, yana ɗaya daga cikin wuraren da kake magana da jama'a su zama jarumai haka, su yi wani abu kamar irin wannan, ka shawarci matasa da su shirya su gyara kansu domin tunkarar irin matsalolin nan a matakin farko. Kamar baka fargabar hakan zai zama kamar ya zama wata rigima da za ta iya haifar da wani tashin hankalin da wani yamutsi na daban, misali idan kowa zai irin wannan?
Yo, wace wani tashin hankali? Akwai tashin hankalin da ya wuce da za a zo a kama mutane, a ƙona su, a toya su, a kashe su? Wani mutum ya zo da AK-47 ya kashe su, ba abin da aka yi mashi. Sai kai da za a kashe sai a ce kakka ɗau bindiga ka kare kanka.
To a lokacin yaƙi neman zaɓe, Your Excellency, ka yi alkawari cewa kamar idan har dama ta samu koko a buƙata ta taso, za ka je kama iya shiga cikin daji a yaƙi da kai koko ka ƙarfafa wa mutane gwiwa. Yanzu girman matsalar tsaron nan a Katsina ya kai lokacin da za a cika wannan alkawari?
Malam Zaharaddin, yau ma ba daji na shiga ba. Kwanaki baka gani na shiga ba, so ɗaya so biyu. Ai shiga dajin da zan yi, zan shiga ne domin in ƙarfafa ma jami'an tsaro ƙarfi da gwiwa. Amma dai ai ka san ni ban iya halba bindiga ba.
To idan muka matsa ga wata matsalar da ake ganin rashin tsaron nan ya sababa, ita ce matsalar rashin ƙarancin abinci mai gina jiki, inda a baya ƙungiyar Medecins Sans Frontières, MSF, ta ce kamar ƙananan yara sama da 600 suka rasu saboda ciwon yunwa. Ko a matsayin gwamnati ya kuke tunkara wannan matsala domin magance yunwa ɗin nan?
Wallahi Malam Zaharaddin, wannan ba ƙarya ba ne. Akwai shi, akwai yunwa, akwai talauci ga al'umma. Kuma wannan wuri da Medecins Sans Frontières suka faɗa, ni da kaina na je wurin wata ɗaya kafin su hito da wannan rahoto. Na ga yara cikin tagayyara, na ga iyayensu cikin tagayyara. Akwai yaron da aka nuna mani kusan sai da na ce a rufe shi don ban iya ƙara kallon shi sau biyu. A nan take na tambaye su, na ce masu wace rawa za mu iya takawa. Suka ce suna da buƙatar su ƙara abin da suke yi na ciyar da mutanen nan. Na ce me suke buƙata wurin mu? Suka ce suna buƙatar naira miliyan 500. Muka ba da partnership contribution na jihar Katsina naira miliyan 500 a lokacin nan take. Sannan kuma akwai santoci da yawa wanda gwamnatin jiha ita ke ɗaukar ɗawainiyar ba da wannan abincin ga marayu, ga wa'annan da suke da tamowa. Sannan kuma bayan wannan rahoton ya fito, na haɗa kwamiti na manyan malamai, na haɗa kwamiti na 'yan NGOs da sauran dai mutanen gwamnati, wanda na ce su je su diba mamu matsalar nan, su diba report ɗin nan, su diba ingancin report ɗin, su ba mu shawarwari wace hanyoyi za mu bi na mu taimaka a rage yunwa da tamowa na ƙananan yara da ke wannan jiha tamu yake addaban mu. So kwamiti na nan na aiki. Ko jiya na yi magana da chairman ɗin kwamiti ɗin, ya ce insha Allah cikin satin nan za su kawo man rahoto. Kuma gwamnatin jihar Katsina shirye take, ko nawa ne za mu kashe mu ga cewa mun taimaka ma wa'annan mutane da suke fama da wannan matsala. Kusan dama mu a jihar Katsina mun sayi abinci na wajen 9 biliyan tun bayan damina muka aje da tabara domin fuskantar irin wa'annan matsalolin. So shi kwamitin shi ma mun ba shi umarnin cewa bayan ya yi hiddo mana jadawalin mutanen da ke buƙatar irin wannan taimako across our local governments, mu ba su wadataccen abinci da za su riƙa ci da iyalinsu domin mu yi maganin wannan matsala. Abu ne da muke kai, ka san a hidimar ce tsakani da Allah tana da yawa. In ka linke can sai in ya buɗe, in ka linke can sai wancan ya buɗe, amma yanayi ne na shugabanci da kuma yanayi da muka samu kanmu, kuma mun muka ce mun ji mun gani. So insha Allah za mu yi iya abin da muke iya yi a matsayin mu na ɗan adam, abin da ba mu iya kuma Allah zai isa mana.
To ɗazu ka yi magana akan 'yan siyasa da suke amfani da wannan ta'azzarar harkokin tsaro domin su ci ribar abin haka. Kamar me kuke yi domin ku tunkari wannan zargi da kuke musu yadda dai talaka ba zai sha wahala?
Mu ba Mu ba mu da matsala da wannan, domin shi mutumin da shi talakan da suke son su yaudara yanzu ya waye, duk abin da ake ciki ya sani, dukansu sun riƙe mukamai, an ga kamun liddayensu. So ba wani abu ba ne sabo, ba sabbin mutane ba ne ba. Wata sa'in sun maganan ma mutane dariya suke musu, amma ni kiran da nake musu, jihar Katsina muke son mu gina. Ita jihar Katsina in za a gina ta, sai akwai ta sannan za ka yi shugabanci, sai akwai al'umma, sai akwai zaman lafiya. So kiran da nake yi shine, in maganar tsaro ta zo mu aje siyasa, in maganar ci gaban jihar Katsina ya zo mu aje siyasa. In an buga kugen siyasa, to mu zo mu yi siyasa. Mu ba ma tsoron su, don sun san mu, mun san su, mun sha kada su zaɓe.
So ba wani sabon abu ba ne ba mu shiga siyasa da su, ba tsoro muke ji ba. Kuma mun san ba su ke bada ba, ba ma kowa ke bada ba, Allah ke bada. So don haka za mu yi kuma siyasa, ba ma tsoron kowa a fagen siyasa.
Abubuwan da suka faru na tsaron nan a wurare daban-daban na Katsina, kamar wanda tabbaci za ka ba wa mutanen jihar Katsina cewa gwamna Dikko Umar Radda ba Allah wadai kaɗai kawai yake yi ba, da kuma wannan jajen da ka je kai ba kuma magana ba ta tafi ba kawai kenan an koma gidan jiya? Wani tabbaci za ka ba kowanne ɗan jihar Katsina?
Malam Zaharaddin, ai na gaya maka cewa muna ta ƙara neman shawarwari da tunani because mun buɗe ƙofar mu yanzu, mutanen jihar Katsina wanda suke da wasu dubaru ko wasu shawarwari. Mun kira malamai, mun kira tun ina can kayan dawo, na kira wasu da yawan su na yi shawarwari da su, na kira manyan mutane da yawa na yi shawarwari da su, domin mu ba mu da monopoly of knowledge, ba mu hi kowa sani ba, ba mu hi kowa kwarewa ba. Don haka muna kowa mu buɗe take mu anshi shawarwarin al'umma akan wasu dubaru da suke ganin in mun yi su za su ɗara namu tunanin, sai mu aiwatar. Kuma kwanan nan zan kira taro na duka masu ruwa da tsaki a jihar Katsina, kowace jam'iyya kake ma, kowane aƙida kake, a zo mu zauna mu gaya mutane mu ga iya abin da muka yi, ga tunaninmu. So ku kuma in kuna da wata dubara da ta wuce tamu, a to ku gaya mana. Sannan kuma muna tunani a nan gaba kaɗan shi ma za mu nemi izini wanda za mu je da wasu manyan mutanen jihar Katsina mu sadu da shugaban ƙasa domin mu kai mashi kokenmu na jihar Katsina da matsalolin da ke damun mu da kuma neman wani irin agaji zai mana. So Malam Zaharaddin, ƙofofin mu buɗe suke. Duk wanda ke da shawara ko kai ke da shawara, ka turo mana. In Allah ya yarda, in shawarar ka ta fi tamu, za mu aje tamu mu ɗauki taka mu aiwatar. In ma wani yana ganin shi yake son ya shugabanci harka, in an bashi zai iya, wallahi ya zo za mu bashi. Duk sai mu haƙura mu bashi abin da yake buƙata, mu ga in zai iya kawo ƙarshen al'amari. Alƙawalin da muka yi wa mutane in mun hau zaɓe na maganar tsaro, mun ce dama za mu ɗauki yaransu, za mu horar da su, za mu ba su kayan aiki, za mu ba su bindigogi, za mu yi masu doka, mu tabbatar da cewa sun tsare garuruwan nan, an samu sauƙi. Kuma yaran nan suna ƙoƙari bakin gwargwado. Matsalar su guda ɗaya ce, suna da pump action, ɗan bindiga na da AK-47. Su doka ta hana su su riƙe AK-47, amma dokar ta ƙi hukunta wanda ya sayo AK-47 ɗin shi yake kashe
Idan da dama za ta samu kenan, za ka iya ba da goyon baya su ma wato mutanen gari su riƙe AK-47 ɗin nan kenan.
To ai haka ya kamata.
To
Ni dan dai dokar bata bani dama in yi ba, amma da ta bani dama in yi da na so na ba su.
To dangane da maganar sayan makamai ɗin nan ma da alburusai da motoci, mutane a Katsina suna ta magana cewa biliyan wurin 36 da gwamnatin ku ta ce ta kashe, suna ta cewa suna mamaki ga biliyan 36 ta tafi kuma har yanzu ana samun har-hare irin na unguwar Mantau ɗin nan.
To ai abin da zaka tambaya, Malam Zaharaddin, shine me ya ƙarya a ciki? Ba a sai motocin silken ba ko ba a san kuɗin su ba? Kowa ya je kasuwa ya tambaya bana. Ba a sai Hilux vehicles ɗin ba ko ƙarya ake? A je a tambaya bana. Ba a sai albarushan ba ko ba a sai bindigogin ba? Kowa ya je ya tambaya, ya ɗauka calculator ɗin shi ya buga. Ba a sai baburan ba, ba a biyan su albashi, ba a yi masu uniform ba, ba a yi masu bullet proof ba, riguna, ba a sai masu helmet ba, ba a sai masu boots ba. To kowa ya ɗauko biro da alƙalami ya lissafa bana. Shi wancan da yake magana ma sun kashe biliyan 7 shekara 8 ko biliyan 8, shi ya gaya mu in tsintsiya ya saya da biliyan 7. Mu duk abin da muka saya muna iya lissafa shi. Kuma kowa ke so ya ɗauko calculator ya buga, in kuma kayan suna nan, in ƙarya ce ai sai ya je ya ga an saya ko ba a saya ba.
Amma abin da suke magana, Your Excellency, buƙata ta biya bayan kashe biliyan 36 ɗin
In na sayi bullet proof, na sayi APC, na sayi bindiga, na sayi babur, na sayi Hilux, ni zan shiga cikin su in je in kashe 'yan ta'addan?
Excellency, to a ƙarshe menene sakonka gare su da ma mutanen jihar Katsina?
Ni saƙona ga mutanen jihar Katsina shine sai kowa ya ba da haɗin kai, sai kowa ya ba da gudunmu, sai kowa ya ba da taimako.
A unguwarku in ka san wani ɓata gari, ka faɗe shi, hukuma ta ɗauki mataki a kai shi. In kana da wani labari da kake ji wanda zai taimaka ma jami'an tsaro, ka ba su labari. In kana da abubuwa da za ka taimaka wani ma, akwai wuraren da ma su mutanen ƙauyukan suke taimaka ma jami'an tsaron nan da abinci, suke taimaka musu da ruwan sha, suke taimaka musu da abubuwan da suke buƙata. Amma ba za mu linke hannuwanmu ba mu ce a gwamna, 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 gwamna shi zai yi. No, akwai abubuwan da kowa yake da damar da zai yi. Wani ma ko bai iya yin komi, yana iya yin addu'a kuma Allah na iya ansa. So akwai rawar da kowa zai iya taka. Wannan ita ce maganar da muke yi. Kai dama a matsayinka na ɗan adam za ka yi duk dubarun da kake ganin za ka yi na a kawo ƙarshen wannan matsala, amma kawo ƙarshen matsala ba kai ke da ita ba, Allah ke da ita. So mu dai a matsayinmu, duk abin da muke tunanin za mu iya yi ya kawo ƙarshen matsalar tsaro, a matsayina na gwamnan jihar Katsina na yi bakin gwargwado kuma Allah shaida ne. Amma in kawo tsaron ya ƙare ba ni ke iya ba, Allah ke iya kawo tsaron. Amma kuma wannan ba zai sa gwiwa ta ta sanyi ba. Zan ci gaba da yin duk abin da nake ganin zan iya yi a kawo ƙarshen matsalar nan, da fatan Allah ya anshi matsalolinmu, ya kalli mu, ya kawo mu ƙarshen matsalar nan.
Your Excellency Dr. Dikko Umar Radda, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu, da fatan Allah zai ba wa jihar Katsina damar magance waɗannan matsaloli na tsaro.
Muna godiya, Allah saka da alheri.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana aminci, ya kawo mana lafiya da zama lafiya, yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.